Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 17. To sai da aka gama yi min na kafa sannan muka ci abinci, sai aka fara yi min na hannu. Sai da aka daɗe da yi min wajen 12:30 sannan suka fito ita da shi. Da muka gaisa yana ta tsokana ta wai amarya amarya, murmushi kawai ne. Raka su tai sannan ta dawo aka fara ɗaura mata. Wannan kenan. To gida ya fara cika amma an shiga shagalin biki, yan uwan Abba sun zo daga kunci har da inna. Lokacin da inna ta ga laifina ta kama hawaye tana faɗin, Allah sarki Habi, ashe dama alkhairi ne ya saka ta jinkiri ta ɗauki lokaci mai nisa haka ba tare da ta yi aure ba. Wayyo Allah na, ni jikan mutum huɗu. Yau gani ina kallon kayan auren Habi. Dama haka Allah ke lamuransa, ikon Allah. Yau gani ina kallon kayan auren jikata kamar za a buɗe shago. Sai kuma ta fashe da kuka zuwa can ta ce, tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin munafukar mace ba kamar Jummala ba. Allah wadan hali irin nata. Ita ce ta zuga ni tsakanin na da ita. Take saka nake ta yi wa Fatsima rashin kyautatawa. Haka nake zama da ci karewa wannan yarinya mai goshin arziki, don nema uwarta mutum ce mai hankali da sanin darajar babba. Wanda aka ai wallahi ko yanzu da ba za ta yi mana kallon arziki ba. Tsayawa ta da labarin kafin ta fashe da kuka. Yayanta da suke ne suke ta bata haƙuri a haka dai suka gama kallon kayan sannan suka tafi gidan inna da ke jikin namu. Sai bayan Magrib ya je ɗauko ni an gama yi mana ƙunshi ja da baƙi. Lokacin da ya zo mai ƙunshi tana shirin tafiya don ya bata kuɗi wanda ba mu san yawansa ba, ta tafi tana godiya. Kicin muka shiga muka dafa taliya don tana da miya. Bayan sun dawo daga sallar isha'i aka kawo musu nasu. Mu kuma muka shiga ɗakin ta muna fira don tun a kicin muka ci namu. Sai wajen 9 muka baro gidan. Mun taho a hanya yana ta santin ƙunshi na wai yayi masa kyawu sosai ba kaɗan ba. Ni dai murmushi kawai ne, ban ce komai ba har muka ƙarasa gida. Dan muka sallama na shiga gida na samu Abba zaune a tsakar gida da wata ƙanwarsa. Duka ne na gaida ta tare da yawa Abba sanda gida. Ciki na shiga na tadda inna Nasiba da yaranta wanda suka iso yau. Dan muka shiga gaisa ana ta wasa da dariya, amma dai tana zaune sai kallo na take yi, ina juya na ga tana kallo na. Haka ya saka na ƙarasa jikinta na saki kukan shagwaɓa. Ai ko me za su yi banda dariya, wai na dawo baby. Kuka na sha sosai sannan na shige ɗaki na kwanta don duk abin duniya ya ishe ni. Sai tunanin barin gida nake yi. A haka barci ya ɗauke ni ban sani ba. To washe gari tun safe ake tashi da shirin walima don yau za a yi, hakan ya saka yayar innan Nasiba suka tafi gidan Hajiya don haɗa abubuwan da za a raba walima. Na yi tunanin tun safe zan ga Hadija ta zo, sai na ji ta shiru har wajen 1:30, lokacin har mai mana kwalliya ta zo, wacce Din ne ya ɗauke ta don kawai ta zo ta yi min kwalliya. Ya ce baya son zuwa ko ina, wacce aka yi wa alƙawarin za a je wajen ta kwalliya a je gobe lokacin dina. Ganin har ta zo ya saka ni kiran Dija a waya don Hajiya har ta fara magana me hana Dija zuwa har yanzu, don duk muna gidan har da mai kwalliya. Dan na kalli Hajiya na ce bara na kira ta, haka yasa na ya kiranta har ta katse bata ɗaga ba, na ƙara kira bata ɗaga ba, sai kawai na kira yayi Salim, shi ma sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. Gaisa muka jin muryar shi wani iri ya saka ni cewa lafiya ko na ji ka haka? Cikin sanyin murya da bai da ita ya ce wallahi Dina babu lafiya. Dija a jikinta zazzaɓi yaƙi zazzaɓi take ta yi sosai don tun ɗazun take so ta taho, ni ne ma na hana ta, da na ga za ta takura ne mata allurar bacci, yanzu haka bata jima da tashi ba, ta shiga wanka yanzu zan kawo ta. Sauki ajiyar zuciya ne ta ce Allah sarki yar uwata, Allah ya ƙara sauƙi, sai kun zo. Salama muka yi na faɗawa Hajiya Dija ce take zazzaɓi amma yanzu za su zo. Kasancewar gida akwai girma yasa an a nan za mu yi walima, don haka aka shiga gyara wajen don dama an riga da an ɗauko masu decoration suna ta gyaran wajen. Su wajen 3 sannan na samu zama aka fara min kwalliya. Duk da ba wata mai yawa za a yi ba don bana so da yawa. Ana cikin min Dija ta zo duk ta rame cikin kwana ɗaya. Binta ne da kallo kawai, ita kuma tana shigowa ɗakin ta nemi waje ta kwanta don dama muna cikin tsohon ɗakin ta ne. Kan gado ta kwanta inda nake zaune ana kwalliya. Binta muka yi da kallo na ce sannu tawa, ya jikin? Ya tsana fuska ta ce da sauƙi, kin gani sai yanzu ko? Please ki haƙuri wallahi, murmushi kawai ne na ce mata. Gaskiya wannan bebin na na baki wahala da yawa fa. Gyara kwanciyar ta ce ai Allah ni dai ban ma san wannan abin ba ne ba wallahi ni sai yau. Wai ashe shi da ma ya gane ni ce ban sani ba. Gaskiya iyayenmu suna shan wahala. Ina niyyar magana mai kwalliya ta riga ni tana dariya ta ce au wata yanzu har kin fara karaya haka? Ta wasa fara girki kenan. Me aka yi da maza in ji karuwa. Kallon Jiji ce ta ce don Allah nan gaba sai na fa haka ma shan wahala. Allah jiya da daddare ban taɓa tunanin zan ga yau ba. Na zaton mutuwa zan yi ma. Ni dai ban da raba idanu babu abin da nake ina kallon suna ta firar su. Abin da ba mu sani ba a Hajiya na tsaya bakin ƙofa duk tana jin mu, sai lokacin da na yi magana ta ce Allah kuwa ni fa ki daina bani tsoro, kun ji da ciki na yake kullewa kuwa. Dariyar da Hajiya ta yi ne ya saka mu sanin tana wajen. Ƙarasa shigowa ta tsaya tare da faɗin. Mutane.
Mutane fa sun fara taruwa Dina, gashi har malam ya zo, ya kamata ku yi ku fito haka. To na ce kawai dan na ji kunya, duk da ban san ko ta ji hirar da muke ba ko kuma bata ji ba, amma na san ta dai ji magana ta ta ƙarshe wanda na yanzu. Gaisa suka da Dija tana tambayar ta ya jiki, ta amsa tana sunkuyar da kai ƙasa. Murmushi kawai ta fita. Kallon Dija ne na ce, me kuma kika zo, ke kuma ki zo a yi miki mana. Dafe ƙirji ta ce, ai wallahi ba zan iya zaman kwalliyar nan ba, ko zan iya ma ana yi min zaki ji amai ya zo shikenan ta ɓaci ba, ki bari kawai sai dai gobe, ina fatan Allah ya sa in ɗan ji dama dama. Jin abin ta ce ne saka mai kwalliyar fara tattara kayanta. Dija ce ta tashi ta bata kayan walimar da muka yi mata godiya ta tafi. Hajiya ce da Innan Murja suka fidda ni wajen da ake yin wa'azi. Zauna ne akan wata kujera sai Dija wata ta samu ta fito da ke kusa da ni da kuma wasu ƙawayen mu. Wa'azi malamar ta fara mai shiga jiki sosai wanda ya saka duk jikin mu yayi sanyi sosai, ni ko har da kuka na. Haka malamai uku suka yi wa'azi mai shiga jiki. Sai wajen ƙarfe 7 sannan aka tashi bayan an ci an sha an kuma raba kayayyakin da aka yi don mutane. Muna nan zaune muna fira, Dija na kwance a jikina don kujerar da nake zaune doguwa ce ta zaman mutum uku. Wayar da ce ta kuka, duba ta tare da ɗauka ta gyara kanta da ke kan cinyarta. Daga yadda take amsa wayar zaka san mijinta ne. Sai da ta gama sannan ta ce, tashi mu je, suna waje suna jiran mu. Kalanta ne na ce, menene kuma na zuwa? Miƙewa ta suna faɗin, wa ya sani, in kin je sai ki tambayi naki, sai ki tambaya ki ji ko. Tashi ni ma ganin har ta fara tafiya da bayanta. Muna zuwa muka same su zaune a mota kafin mu ƙarasa na gadin ya fito ya koma baya. Haka yasa muna ƙarasawa Dija ta shiga gaba, ni kuma na shiga baya. Salim da ya fara jera matarsa sannu tare da tambayar ta ya jikin shagwaɓa ta ce, da sauƙi, amma har yanzu ina jin zazzaɓi sosai. Allah ayya, sorry madam, Allah sauke ki lafiya kin ji. Ta faɗa yana shafar gefen fuskarta. Ganin kamar sun manta ba su kaɗai ba ne bai saka din yayi gyaran murya ce, mama baby ya jiki? Kunya take don ita ta ma manta muna cikin mota, don haka ta sunkuyar da kai ta ce, da sauƙi, ya taro? Allah ya ƙara sauƙi, Allah kuma ya kawo mana bebin mu lafiya. Ni ce na amsa da amin. Sai Salim ita kuwa shiru ta abinta. Salim ne yayi magana ya ce, Din, bara mu je daga ciki zan gaida Hajiya, ita kuma ta ɗauko abubuwan ta mu wuce gida. Don na ga alamar ba ta da lafiya sosai, gara mu je ta kwanta. Gaskiya dai ya kamata ba idan ka je gida ka saka mata ruwa ko da biyu ne, za ta fi jin daɗin jikinta. Insha Allah bara mu je. Idan suka shiga gidan sai lokacin na kalle sa na ce, barka da dare, an yi lafiya? Lokacin min hanci ya ce, na kiɗin ba zan ansa ba sai yanzu zaki gaida ni. Kina sanar da yau ban kira miki ba shine kima kika kira na ko kin san kuma ba ƙaramin abu ba ne ba zai sa ban kira ki ba sai babban dalili. Murmushi kawai ne na ce, Allah ya wuce zuciyar kai labai, amin afuwa. Gyara zama ya juye ce, wallahi yau na yi busy da yawa ne shi ya sanya baki ji ni ba. Kayan da aka jera ranar Laraba ashe a ƙasa suka saka miki kayan ki ban sani ba, sai ɗazun da na tura za a saka kayan ƙasan sannan aka kira ni wai an saka kaya a ƙasa. Haka yasa na je dole da ni muka haɗa aka kwashe su daga nan, tunda kin zaɓi sama za ki saka kayan ki babu damar na ce a bar su a nan. Wallahi da ka sani ma ka bar su a nan ɗin ai duk ɗaya ne. Kin ga bani wahala a duk jikina ciwo yake wallahi. Kwanciya kawai nake son yanzu. Ai sai ka bi su su ajiye ka a gida ka kwanta. A'a ba zai yiwu ba, zan kira direba yanzu zai zo. Kin ga yana da mara lafiya, ita kanta yanzu kwanciyar za ta so. Babu daɗi a ce sai sun wuce har can sannan su dawo nan, ai abin akwai wahala. Haka ne gaskiya. Yauwa ya magana ɗaukar amarya gobe ƙarfe nawa za su zo ne? Bata fuska ne nace, ni fa Allah da ma ka bari sai gobe ma zai fi. Kaga idan aka je dina aka dawo kawai sai ban karasa magana ta ba na ji bakinsa cikin nawa. Ƙoƙarin ƙwacewa nake yi na ji ya jawo ni jikinsa gabaki ɗaya, aka yi saka ne shiru ba tare da na shirya ba. So sai riƙe ni sai da ya mai isassa sannan ya cika ta da jingina ni a jikin kujerar mota yana fidda numfashi da ƙyar. Ni ma gyara zamana ne tare da dafe kaina, duk wani irin yanayi nake ji. Tunda nake a rayuwata babu mutumin da ya taɓa yi min irin wannan abin sai shi. Shi ne ya fara yi min haka. Shiru ne ya ratsa wajen na wasu lokuta, ni na tunanin da ya dame ni shi ma yana yin nasa. Ji yake kamar da ma a jawo gobe ta dawo yau. Illahirin jikinsa ya yi sanyi, kasala ta kama sa, a haka ya daure ya kalle ni ya ce, ina so ne mu je mu yi pictures yanzu, zaki iya zuwa? Cikin sauri na shiga kaɗa kaina. Dan kaina yana sunkuye ina kuka. Yana gani na amma ya kamar bai gani ba, ya ƙara haɗe da ya ce, baki ji abin da na ce ba ne ba? Ni dai Allah bana jin daɗi, gwara ma dai kawai kar mu je a haƙura kawai. Murmushi don ya gane me nake gudu, don haka ya shiru ba tare da ya ce komai ba. Wayar sai ya ɗauka ya kira direba, ina jin sai na ce masa ya zo ya same shi a gidan surukan Salim. Yana gama wayar ya kashe ta da ɗago ni zaune ya ce, tashi ki zauna sosai mu fira kafin gobe kamar haka kina ɗakin ki. Shiru yana turo baki, matso da hannunsa na ga yayi kusa da fuskata, haka ya saka ni saurin rufe fuskata. Murmushi ya ce, Duk lokacin da kika tura min bakin ki, to Allah ki sani sai na kusan gutsure shi da baki na nima. Na ɗago kaina kamar zan yi magana, sai ga su Dija sun dawo. Salim ne ya tsaya yana faɗin, "Oga, ku fito ne muku hotuna mana, tunda ba a samu damar zuwa hoton ba." Fita muka ne ya shiga yi mana pictures a ƙofar gidan su Dija, ita ma an mata tare, an mana a tare, sannan suka sami wani suka bashi ya mana dukkaninmu. Bayan mun gama ne suka shige mota za su tafi, nan muka bi su da addu'ar samun lafiya suka tafi. Na ɗan saki jikina da shi ganin an a tsaye muke a ƙofar gida, don haka hana saki jikina muka yi ta hira. Ina dariya har zuwa lokacin da direba ya zo. Da ya kara gyara tsayuwa ya ce, "Bara da kalle ki sosai kafin gobe. Ni fa ji nake kamar da cewa mami mun fasa zuwa dinner ɗin nan wallahi." Hararsa da nace, "Tab, ai Allah ko ba za ka ba, ni dai sai na je." Murmushi ya ce, "Allah ko dan dai ban ce ba za nan ba, amma in na faɗa yake ma Allah ba inda zaki. Yauwa, ina miki magana ƙarfe nawa kina wani basarwa ko? To tunda haka ne, tun ɗazu ma mun yi waya da Abba, ya ce mun turo da mota ƙarfe 4 a tafar min da matata, don haka 3:30 sun zo insha Allah." Haɗe da na ce, "Na ji." Murmushi ya ce, "Haka nake so ranki shi daɗe." Kallon shi ne sun koyar da kaina, murmushi ya ce, "Ke malama, bana son gulma, ɗago ki kalle ni ki faɗa min abin da ke ranki." Ɗagowa ne ba tare da na kalle sa ba na ce, "Abba fa ba shi da lafiya tun jiya, na manta ban faɗa maka ba." Kallo na da sauri ya ce, "Haba, ni dai na ce ɗazun da muka yi waya na ji muryarsa wani iri, ashe ba shi da lafiya kuwa?" "Eh wallahi, jiya da yamma ina gidan Dija sai da aka kai shi asibiti ma, don jininsa ya hau sosai." "Ayya, ai ko bara na biya na duba sa. Allah ya sa ina da magunguna a mota na hawan jini, da duba sai na bashi. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne." Amin na amsa ina hawaye. Kallo na ya ce, "Menene abin kuka kuma?" "Babu komai." Shiru ya zuwa ce ya ce, "Ko za ki zo mu je tare ne?" Shiru na ina tani can kuma sai na ce, "To mu je." Da muka shiga mota muka yi hanyar gidanmu. Na shiga na sami gida da mutane sosai, haka ya saka na tambayi Ammi idan Abba, ta ce da ni yana ɗakinsa. Nan na faɗa mata Din ne zai shigo ya duba sa. Haka yasa ta ce bara ta buɗe mana ƙofar ɗakinsa ta soro. Don akwai ƙofa sannan sai mu shiga. Kasancewa ya gyara ɗakinsa ya canza kaya ya sa ko ɗar ban ji ba, na koma na shigo da shi. Amma na shirin fita daga ɗakin muka shigo, haka yasa ta dawo suka gaisa. Nan ta fita, ni kuma na zauna gefen gadon ina gaida Abba tare da yi masa sannu. Tashi ya zaune suka fara gaisa da ni. Ni kuma tashi ne na shiga cikin gida. Ba wani jima ba na dawo na tadda yana ta duba Abba, na ya buɗe jakar ya ɗauko masa magunguna ya bashi tare da yi masa fatan Allah ya ƙara sauƙi. Raka shi ne har waje sannan na dawo wurin Abba, nasiha ya shiga min ina ta kuka. A nan Ammi ta same ni, aiko ita ma ta ɗora daga inda ya tsaya, kuka ne ta yi har wani lokaci. Suna min nasiha, faɗa sosai suke min, sannan suka ɗora da addu'a. Haka muka fito daga ɗaki inda Ammi duk jikin mu yayi sanyi. Ɗaki na shiga na zauna tare da yin tagumi dai shiru. Inna Murja ta shigo ta same ni zaune ta ce, "Je ki gaida innar babanki, ni na ma manta tun jiya suka zo fa. Ko kin je?" "Eh, na je da safe." "Ai ko ɗazu ta zo tana neman ki kafin a tafi wajen walima, kila magana za ku, ki je ki je." Miƙewa ne ina faɗin, "To na fita." Na same ta tsakar gida kuwa, ai kuwa tana ganin na ta ce, "Yau wai albarka, shigo ɗaki kin ji, Allah ya miki albarka. Ƴan nan tawa." Tunda na cike da mamakin abin da na ji tana faɗi. Wai har da na shiga ɗaki ni da rabon da ɗakin ta har na manta. In dai na zo a waje take bari na. Ta ce tana zuwa. Ƙarasa ne ɗakin na same ta tana zaune bakin gado kusa da ita, ta nuna min mazauni ta ce, "Habi, na kira ki ne don na baki haƙuri akan abin da ya faru. Don Allah ki yafe min, wallahi Jummala ce duk take ta zuga ni. Ta saka ni nake muku abubuwa, kuma abin takaici ma ba fa wani abu take bani ba, sai dai ta aika a siya min tsiren can da ci na bakin titi. Shegen tsiren ma babu daɗi, sai tsinannen tauri, babu laushi, ko magi bai ji ba a jikin shi fa. Ni dai wannan tsire kawai na cin sa nake yi ba dan daɗi ba. To kin ji, don haka yanzu ni dai ki yafe min abin da na yi miki don Allah." Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Abin ya bani mamaki, kallon ta ne na ce, "Babu komai inna, na yafe miki duk abin da kika yi min. Ke ma ki yafe min abin da na yi miki don Allah." "Wallahi babu abin da kika yi min Habi, ai ke mutuniyar kirki ce ta ƙware ma kuwa, baki min komai ba. Allah ya miki albarka, Allah ya baku zaman lafiya, Allah kuma ya albarkaci rayuwarku, Allah ya baku zuriya ɗayi ba." Tana faɗa haka ta fashe da kuka tana ƙara roƙon, ni ma kukan nake yi sosai. Haka muka yi ta kukan mu sai da muka mai isar mun, sannan ta tashi ta ɗauko wani buhu ta buɗe tana nuna min Samira da wasu kwanuka ta ce, "Ga kayan aure da na siya miki tun daga ƙauye, don Allah ki tafi da su gidanki ki yi amfani da su. Duk da na san wannan ba komai ba ne ba, amma ki haƙuri da shi, kin ji ko? Kuma ki amfani da shi, Allah ya miki albarka." Da abin da amsa ne ta godiya ina kuka, dan ta kira ƙannen Abba da yayyensa mata wanda suka zo da suka shigar mani dan suka shiga bani kuɗi, kowace da abin da take bani. Bayan sun gama yi min nasiha nan na yi musu godiya na fita tare da wani yaro da inna ta saka shi ɗaukan min kaya. Gidan da kai wa Ammi, ita ma godiya ta yi sosai, sannan aka haɗa min da sauran kayana wanda za a tafi da su.
An gama haɗa komai da komai na ni dai ina zaune na yi tagumi, amma kuwa ta ma fita daga ɗakin tana ta aikin ta tsakar gida. Tashi ne na cire kayan da ke jikina na ɗauko wasu wanda na ware su na bar wa Sa'a. Na dama kusan girman mu ɗaya har ta ma fi ni ƙiba. Saka ne na koma saman gado na kwanta muna ɗan fira da innan Murja da ke zaune ta gama haɗa kayan. Ina gida har wajen 10 sannan na fito na biya na duba Abba na wuce gidan su Dija. Don a can muka kwana yau ma a can za mu kwana don gidanmu akwai mutane sosai. Na same su duk sun kwanta, haka ya saka na shiga ɗakin Hajiya. Yau akwai abin da ta bani tun safe, ta ce a yau zan cinye ta. Ina shiga na same ta zaune tana dama wani magani da nono. Gaida ta ne tare da ɗauko kazar na zauna na fara ci ina yatsa na fuska. Murmushi ta ce da ni, duk kin gama yatsa na yatsa ki? A nan zaki shanye tun jiya ya kamata ki sha naman nan. Na manta wallahi ban baki ba. Shagwaɓe fuska ne na ce da ita, Allah Hajiya na gaji da ciye-ciyen nan. Ai daga wannan shikenan ne, gobe kankana kawai zaki sha, babu sauran wani abu da zan baki kuma. Shiru kawai ne. Bayan na gama sha ne kuma na cinye sauran kazar ɗazu da ta saka ni a gaba ta yi faɗa sosai akan biyayya da zaman haƙuri a rayuwar aure. Na gode kawai na ce da ita, amma na daɗe a cikin ɗakin sosai sai wajen 12 sannan na koma ɗakin da muka sauka a ciki na samu ana ta kira na a waya. Nasiba ce ta ce, wallahi a cikin ɗazu ake ta kira ki, na ɗaga na ce kina gida, sai kuma aka ƙara kira shi da kuma ba mu ƙara ɗagawa ba. Murmushi ne na ce mata bara na diba na gani waye ke kira na. Ina ɗaukar wai wani kiran ya shigo, haka ya saka ban tsaya jin abin da suke faɗi ba, na koma falo don amsa waya saboda filin da suke yi ya sa na fita. Ɗagawa na tare da sallama ya amsa sannan ya ce, idan kika shiga ne haka ina ta kiran waya ki shiru. Ina gida da na dawo kuma na shiga ɗakin Hajiya muna magana. To san da dawowa, ya hanya? Alhamdulillah, ka je gida lafiya, ya mami na? Ya hanya? Hanya alhamdulillah, mami tana lafiya, ana ta hidima, ko ganin ta ma ban yi ba da na shigo. Allah sarki mami. Murmushi na ji ya ce, ya jikin Abba? Na ga gaskiya jinin sa ya hau sosai. Sai tunani nake ko me ke damun sa, haka ya saka damuwa sosai a ransa wanda ban san ko menene ba har jinin sa ya hau sosai. A jiya zuciya na sauke na ce, wallahi ni ma ban sani ba, ban san abin da ke damun Abba ba. Amma ɗazun da na fito sai da na leƙa ɗakin nasa na ga yana bacci a lokacin. Masha Allah, yana sai ya dinga bacci dama. Insha Allah zuwa gobe za ki ga jinin na yayi sauƙi. Allah ya ƙara masa lafiya. Amin, na amsa cikin sanyin murya. Ya gajiyar taro kuma? Alhamdulillah, wala na gaji ko sosai, duk jikina ciwo yake yi. Ayya sorry dear, kin ga abin da yasa na ce a kawo ki yau kenan ai ko? Na gane abin da yake nufi, don haka na canza maganar da faɗa. Ka kira ya Salim kuwa, ka ji jikin Dija? Eh, mun yi waya, ya ce ya saka mata ruwa, bacci take a time ɗin da muka wayan ma. Allah sarki ƙawata tana jin jiki wallahi. Har kin san tana wani jin jiki kamar a jikinki yake ko? Haka dama zaka ce. Kalli fa gani cikin kwana 2 duk ta rame suka ce ba ita ba fa. Allah ta bani tausayi, na ƙarasa magana kamar zan yi kuka. Murmushi na ji yayi sannan ya ce, menene abin kuka kuma a nan? Ki bari ya zo kanki malama sannan sai ki raki ki. Dan dama ya lafiya kura balle. Kukan wasa na fara ya kai saka bai ƙarasa magana ba da zai yi ba ya kama dariya. Haka muka ɗauki lokaci muna yaya wanda yawancin ta tsokana yake min kawai. Bayan mun sallama na tashi na shiga ɗaki wankan tsarki ne don dama ina fashin sallah. Na yi tunanin tun safe zan yi tsarki sai gashi ban yi ba sai da daddare. Washe gari bayan sallar asubahi na koma na bacci sosai sai wajen ƙarfe 10:30 sannan na tashi. Lokacin da na fito duk suna falo suna tafiya, kasancewa sai da na yi wanka na shirya sannan na fito cikin wani lace nawa da mayafi da takalmi na ƙaraso muka gaisa da su. Dan suke faɗa min Hajiya ta ce idan na tashi su faɗa min ta tafi asibiti in kira ta mu yi magana. Haka da na ji ne ya ɗaga min hankali. Ne ɗaki da sauri na ɗauki wayata na shiga kiranta ina musu sallama akan zan je gida. Ɗauka ta muka gaisa nan take faɗa, ashe kin tashi? Eh Hajiya, yanzu suke faɗa min wai kin je asibiti, lafiya dai ko? Ai ni na lafiyar nan da sauƙi, ƙawarki jiki ya gida da kin ga yanzu ma an bata gado ɗazu da asubahi don zub da jini ta fara yi. Mun yi tunanin ma ta yi ɓari ne ashe ba ta yi ba, ga ta nan kwance tana bacci an samu dai ya tsaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Dija, ashe jikin har yanzu baiwar Allah. Kuna wani asibitin ne? Muna nan Saldin Hospital. Tana faɗar haka na gane asibitin Sidin kenan suke magana. Nan na shiga yi mata addu'a har muka yi sallama. Gida na shiga jikina a saɓule, su ma gidan haka na same su duk jikinsu a sanye, haka yasa na gane akwai matsala. Don haka kai tsaye na ɗakin Abba. Din na samu a cikin yana zaune da alamar yanzu ya gama sakawa Abba ruwa. Haka ya saka na ƙarasa cikin ɗakin da sauri tare da zauna daga ƙasa a jikin gado inda Abba yake kwance ina kuka ƙasa ƙasa. Kallon Radin yake ya marasa me zai ce min don ba ƙaramin tausayi na bashi ba, haka yasa ya kau da kansa ba tare da ya min magana ba. Gwajin Balashi ta shigo ɗakin tana sharar hawaye tana faɗin, ya jikin nashi ya farfaɗo amma dai ko? Inna lillahi wa mun ga ikon Allah. Wallahi ban taɓa tunanin abban su bai mutu ba sai.
Sai da na ji Fatsima na faɗin yana numfashi. Ko ni jin malayo ina ganin baƙar rana, ko kuma na ce baƙin aure. Tunda aka fara hidimar wannan shegen auren shi ke na jikin Abba.